Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa. Na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Bayan sati 2 Profesa ya warware sosai don har ya manta da abin da ya haddasa mishi rashin lafiyar. Harkokin suke gudanarwa cike da nasara da yardar Ubangiji. Wadata, ɗaukaka gami da arziki na ƙara ƙaruwa a gare su. Hafiz ya samu nutsuwar zuciya sosai don ganin cewar Safina bata sake zuwa inda yake ba. Hakan ne yasa ya manta da komai, sai dai jefi-jefi yakan kira ta a waya ya tambayi yanayin jikinta. Sannan kuma yakan tura mata kuɗi a akawun ɗinta. Shi kansa addu'a yake kan Allah ya saukar da ikonsa kan cikin da ke jikin Safina, kamar yadda ya saukar a kan Titi. Wasu muhimman takardu ya shiga dubawa cikin wata durowa da ke haɗe da tebur ɗin da ke gabansa. Ɗagowa yana dafe kansa. Shaf ya manta shekaran jiya ya tafi da aiki gida. Kasancewar kwana 2 sai godiyar Allah. Suna samun albarka sosai a kamfaninsu. Dole ya koma gida don ya ɗauko takardun saboda yau ne ranar amfaninsu. Fikaf ɗinsa ya ɗauka ya ɗora a saman kansa, ya ɗauko kiɗin motarsa ya fita daga ofis ɗin da sauri. Kasancewar rana ta ɗan fara yi yasa bai samu gosulo a titi ba. 12 saura minti 10 ya isa gidan nashi. Hon yake bugawa sosai wanda ya sanya Almu mai gadin kusan faɗowa daga abin zamansa. A gigice ya ɗauki hularsa wacce ta faɗi ya zurma a kansa. Wata 'yar huda da ke jikin ƙaramar ƙofa ya leƙa kansa. Gabansa ne ya faɗi ganin motar Hafiz. Gashi sai hon yake. Ai bai gama yanke shawara ba ya ji Hafiz ɗin na buga gate ɗin. Yana faɗin, "Kana ina ne Almu? Buɗe min ƙaramar ƙofar, na yi mantuwa ne." Almu ya shiga kiciniyar buɗe ƙofar. Zufa duk ta cika masa jiki. Yana buɗewa ya shigo a gaggauce ba tare da ya tsaya kallon yanayinsa ba. Ya gaba yana faɗin, "Wai bacci kake yi ne? Kana ji na ina ta hon tun ɗazu?" Almu ya shiga girgida kansa, murya na rawa ya ce, "Yi wallahi bacci ne ya ɗan ɗauke ni." Hafiz bai ce masa komai ba, ya nufi cikin gidansa cikin sauri. Yana shiga falon ya soma jin wani irin ihu yana tasowa daga ciki. Jin haka gaban Hafiz ba ƙaramin faɗuwa ya ba. Jikinsa a sanyaye ya shiga bedroom ɗin wanda suka manta ba su rufe ba. Huzaifa ya gani da Ummi suna aikata masha'arsu. Da ƙarfi ya furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗakin ne ya shiga jujjuya mishi, dishi-dishi ya soma gani a idonsa, ya dafe jikin bango. Zubewa ya yi ƙasan ɗakin yana jan wani irin numfashi. Ummi ta firgita sosai ta dinga ture Huzaifa. Amma Huzaifa ko a jikinsa, sai da ya gama abin da yake yi tukunna ya tashi zaune. Ummi ta miƙe zaune tana takure jikinta, sai kuka take tana nuna wa Huzaifa inda Hafiz yake kwance yana janyo numfashi da ƙyar. Huzaifa ya saurin juyawa yana kallon bayansa. Ganin Hafiz na rawar jiki da zubar da hawaye bai dame shi ba. Miƙewa ya soma zura rigarsa tsaf ya shirya yana ɗaura agogonsa. Hafiz ya miƙe a sukwane kansa ya kai masa wani irin naushi a hanci. A take jini ya soma fita daga hancinsa. A zuciya shi ma ya kai masa duka a baki. Ummi jikinta na kirma ta miƙe ta shiga tsakaninsu wai za ta raba su. Wani irin kutufowa Hafiz ya kai mata a bakinta yana wani irin kyarma. Ya sa kafafuwansa ya taɗe ta ta faɗi ƙasan tiles ɗin. Huzaifa na huci ya ce, "Wallahi sai ka san wanda ka fasa a hanci. Banza butulu kawai. Wato kai kana tunanin ka sha da mu kenan. Ai baka isa ba. Wannan dai na gama da ita," ya faɗa yana nuna Ummi da ke rakuɓe tana kuka. Ya ci gaba da cewa, "Saura waccan yarinya, ita ma sai mun yi kamar yadda muka yi da wannan. In ya so sai mu ga matakin da za ka ɗauka." Cikin daga murya mai tafe da fitar hayyaci ya ce, "Wannan dai kun gama da ita kamar yadda ka faɗa. To ni ma na gama da ita da yardar Allah. Asiya ko komai jarabar ku wallahi ba ku isa ba ku tunkari inda take. Duk wanda ya ganganci a cikin ku to ranar sai dai uwarsa ta haifi wani." Huzaifa ya murmushi yana girgiza kansa ya ce, "Haka kace ko?" Cikin ƙwarin gwiwa ya ce, "Haka na ce, domin na shirya tsaf a kanku da shedancin ku ba ku isa ku yi galaba a kan matata ba. Ramuwa ku yi akan Ummi, ramuwa kun yi akan Ummi, buƙatar ku ta biya. Sai ku daina bibiya ta haka, kowa ya kama gabansa." Huzaifa ya ce, "Za mu zuba ni da kai gai mu ga wanda zai yi nasara."
Hanya ya kama zai fita. Hafiz ya ce, wallahi Huzaifa, ina matuƙar nadamar kasantuwata a matsayin abokai, kasantuwarku a matsayin abokaina. Saboda ga baki ɗayanku babu Allah a cikin zuciyarku. Alhamdulillah, ni Allah ya shirye ni, na farga da abin da nake aikatawa. Ina roƙon Allah ya yafe min kurakuraina. Ko kuma da kuke ganin wannan hanya ita ce daidai, to Allah ya shirye ku. Idan kuma ba za ku shirye ba, sai mu yi fatan Allah ya nisanta mu da irin ku. Huzaifa ya ce, wani wa'azinka da sautasa kalamanka duk ba za su sanya na janye ƙudurina akan matarka Asiya ba. Kamar da yadda na faɗa maka da farko, ita wannan na gama da ita, saura waccan ɗin da kake ɓoyewa. Yana gama maganar sai ya sa kai ya fice daga ɗakin. Hafiz ya zube kan tiles yana mai dafe kansa da nanata inna lillahi. Da rarrafe ta ƙarasa inda yake tana kuka ta ce, don Allah ya Hafiz, ka yi haƙuri. Wani irin wurgi da ita ya miƙe sai yana wani irin wuci. Ya ce, Ummi, ki tashi ki fice min da gida, bana buƙatar ki. Kin ha'ince ni, kin munafurce ni. Ki tashi ki bace min daga gurin nan ko yanzu ne miki dukan mutuwa. Jikinta na rawa tana kuka ta sake nufar inda yake. Dan girman Allah ka gafarce ni, wallahi sharrin sheɗan ne kuma shine ya tirsasa ni ba a san raina ba. Hafiz ya dinga kallon ta, gumi na yanko masa. Mamaki yake wa Ummi ce take tsara masa maganar ƙarya kamar wani yaro ƙarami, kamar kuma wanda bai san halinta ba. Komawa ya zauna ya takure jikinsa yana shawara da zuciyarsa. Matsowa ta sake yi kusa da shi tana ba shi haƙuri. Cikin sanyi ya kalle ta ya ce, Ummi, matsa daga jikina, kada ki sake ki taɓa ni. Matsawa ta yi tana faɗin, to na matsa, don Allah ka rufa min asiri ka gafarce ni. Insha Allah ba zan sake ba, zan riƙe amanarka. Ya ce, Ummi, da sauri ta amsa da na'am. Ya ci gaba da cewa, Allah ka yi wa laifi. Allah kika yi wa laifi ba ni ba, shi zaki je ki fa haƙuri. Ni nawa laifin da kika yi mun, ko na ce na yafe miki, Allah ba zai yafe miki ba. Na san laifin da kika yi na zina da aurenki. Wai yazi billahi. Ummi, bana jin zan iya ci gaba da zama da ke, ki je gida na sake ki. Wani irin ihu ta kurma tana rirriƙe shi gami da bashi haƙuri. Fizge jikinsa ya da sauri ya fita daga ɗakin. Can bakin gate ya nufa, sai dai mai wayan babu kowa a gate ɗin. Kuma ga ƙofar na a buɗe take, da alama Almu mai gadi baya nan, da alama ya gudu. Girgiza kansa ya shiga yana mamakin halin cin amana na mutane. Alma an haɗa baki da shi an cutar da shi. Yana ƙoƙarin komawa cikin gidan kira ya shigo wayarsa. Gabansa ne ya fara ganin Profesa, sai yanzu ya tuna da abin da ya dawo da shi gidan. Da sauri ya daga wayar. Profesa ya ce, Hafiz, yaya ne? Na aika ofis ɗinka domin karɓar wannan takardun. Baka nan. Shin kana ina ne? Murya na rawa ce, Daddy, gani nan kan hanya, wallahi takardun na manta a gida shekaran jiya. Profesa ya ce, shikenan, ka yi maza ka kawo, kai muke jira. Ya ce, insha Allah Daddy. Kashe wayar ya shiga falon, nan ya tarar da Ummi ta haɗa kanta da gwiwa sai kuka take. Lokacin gaba ɗaya nadamar abin da ta yi ya rufe ta. Tana ganin inda Hafiz zai mayar da ita kuma ya rufa mata asiri, ita ma za ta rufa masa asiri su taimaki junansu. Kuma ta yi alkawari insha Allah ba za ta sake kaucewa dokokin Ubangiji ba. Ko da ya shigo da wannan magana ta tare shi kan cewar ya rufa mata asiri ya mayar da ita ba tare da kowa ya sani ba. Ita ma ta yi alkawarin rufa mashi asiri har duniya ta naɗe. Ya ce, Ummi, ba zan mayar da ke ba wallahi. Dan idan na ci gaba da zama da ke, zan yi ta kallon ki a matsayin matar da ta ci amana ta kuma ta tozarta martabar aure. Dan haka idan kin tona min asiri, ke ma dole naki asirin zai tono. Ta ce, amma ka san sai ka fi ni shiga tashin hankali idan iyayenka suka ji abin da ke faruwa. Shi yasa nake so mu kashe mu binne a tsakaninmu. Tsaki ya ja ya ture ta da ƙarfi, ta faɗi, ya shiga ya je ya ɗauko takardun ya fito ya tsallake ta ya fice daga gidan. Ummi kuka ta mai isar ta, daga bisani ta miƙe ta je ta yi wanka ta fito ta shirya kayanta cikin akwati ta ɗauka ta nufi gidansu cikin wani irin tararrabi da nadamar rayuwa. Anti Jamila hankalinta ya yi matuƙar tashi da abin da Ummi ta zo mata da shi. Tana kuka ta ɗauki wayar ta shiga kiran Momi. Hankali a tashe Momi ta ce, Jamila, lafiya kike kuka ko mutuwa aka yi mana? Anti Jamila ta ce, yanzu Anti Rahima wulaƙancin da Hafiz zai yi min kenan. Me Ummi ta masa ya sake ta? Aure duka ba a wata 3 ba har an yi an gama. Ni kan wannan auren zumuncin bai ƙare ni da komai ba sai baƙin ciki da takaici. Momi ta ce, inna lillahi, yaushe hakan ta faru? Wallahi ban sani ba.
Yaushe Hafiz ya haka? Wallahi ban sani ba. Yaushe Hafiz ya saki Ummi? Me ta yi masa, meye dalili? Cikin rashin kunya Anti Jamila ta ce, ai sai ki je ki tambayi abin da ta yi masa, tsabar iskanci ne yake takama da shi. Ko dan ya ga yana da kuɗi. Mami ta ce, haba Jamila, sassauta a zuciyarki mana. Taura biyu ba ta taunuwa, dole akwai abin da yake faruwa tsakaninsu. Yanzu ki faɗa min saki nawa ya mata. A fusace ta ce, to waye ya sani? Ai bai furta ko nawa yi ba, kawai ya ce ta je gida ya sake ta. Momi ta ce, to a musulunce guda ɗaya za mu ɗauke shi, na haka ku kwantar da hankalinku. Insha Allah Hafiz da mahaifinsa idan suka dawo za mu tattauna maganar. Ki rufe mana sirri, ba na so kowa ya ji. A yau da daddare Hafiz zai mayar da Ummi kuma zai zo ya ɗauke ta su koma gidansu. Anti Jamila ta sauke ajiyar zuciya ta ce, shikenan, muna jira mu ji abin da kuka yanke. Sai an jima. Kashe wayar ta tayi tana jin tsaki. Gabaki ɗaya da uwar da ɗan duk wani irin mugun haushin su take ji. Momi ta sake da wayarta a hannu, gumi duk ya tsatsafo mata a saman goshi. Hafiz ya saki Ummi ba ta da labari, shin wai me yake faruwa ne ga rayuwar ɗan nata? Wayarsa ta shiga kira, sai da ta kira ya kai sau 5 bai ɗaga ba. A lokacin suna tare da Profesa a ofis ɗinsa tare da baƙi. Wayarsa kuma tana ofis ɗinsa a saman tebur. Sai bayan sun sallami baƙinsu ne koma ofis ɗin ya duba wayar ya ga kiran Momi har 5. Ya san ta samu labarin abin da ke faruwa. Jikinsa a sanye ya kira, tana ɗagawa ta ce, sai yanzu ka ga damar ɗaga wayar ta Hafiz? Ya ce, Momi ki yi haƙuri don Allah, muna tare da baƙi, wayar ta kuma tana ofis. Kafin ya ƙarasa ta katse ta hanyar faɗin, Hafiz mai Ummi ta maka ka sake ta? Hafiz, kana son ka kashe ni da baƙin cikin ka ne ko? Ya ce, Momi don girman Allah kada ki sa kowace damuwa a cikin ranki. Ballantana damuwar wani ta saka miki ciwo. Ummi ta yi wa Allah laifi, ta yi min laifi. Ko ke kika ji abin da ta aikata na san zaki goyi da bayana akan abin da na aikata a gare ta. Amma babu komai, na san dukkanin abin da ya faru ni ne na janyo wa kaina. Ishara ce Ubangiji yake nuna min kan abin da na aikata na saɓansa. Cikin sanyin jiki yake maganar. Jikinta ya yi sanyi da jin abin da yake cewa. Ta ce, my son, ko me Ummi ta maka na laifi bai dace ka sake ta ba. Kana so ka ɓata mana zumunci da 'yar uwata? To idan na isa da kai ina so ka mayar da Ummi ɗakinta. Ya ce, Momi ba na tunanin zan iya ci gaba da zama da ita. Don kullum zan dinga kallonta da wata irin fuska. Rabuwa da Ummi shi ya fi alkhairi. Momi ki gafarce ni, insha Allah idan na shigo anjima zan faɗa miki dukkanin abin da ke lulluɓe da rayuwata. Domin na gaji da ɓoye-ɓoye, na gaji. Momi ina son ki san komai a matsayinki na mahaifiyata. Ki taimaka min da addu'a Allah ya kawo min sassauci. Gabaki ɗaya jikinta ne mutu da jin irin abin da Hafiz ke faɗa mata. Babu shakka yaronta yana cikin ƙalubalen rayuwa. Dole ne kuwa ta natsu ta saurare shi domin ta ji abin da yake ɓoyewa kamar yadda ya faɗa. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, Allah ya kyauta. Shikenan, Allah ya kai mu anjima, ina sauraron dawowar ku. Shi ma sauke ajiyar zuciya ce, na gode Momi. Dan Allah kada ki sa damuwa a ranki. Ta ce, insha Allah. Kashe wayar ta ajiye kusa da ita. Zurfafa ta yi cikin tunani, shin wai wani abu ne wanda Hafiz ɗin yake ɓoyewa wanda su ba su sani ba a matsayinsa na iyayensa. Tare suka nufi gidan shi da mahaifin nasa, wanda tun a mota shi Profesa ɗin ya fahimci damuwa a tattare da Hafiz ɗin. Kawai dai ya yi masa shiru ne yana sauraron ya ji ko zai yi masa wata magana. Sai bayan sallar isha'i ne Hafiz ya same ta a sama, ta idar da sallah tana ƙoƙarin sauka ƙasa ya shiga ɗakin. Ta koma ta zauna kan kujera tana kallon sa har ya ƙaraso inda take. Ƙasan ta zai zube kawai ya dafe kansa da hannuwansa. Murya a shaƙe yake faɗin kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi ta ce, Hafiz ka saka ni a cikin tunani da damuwa. Tun ɗazu ina sauraron ka. Ya ɗago kansa kawai sai ta ga hawaye yana sauka saman kumatunsa. Cike da mamaki take kallon sa. Hannunta ya riƙe, murya na rawa ce, Momi ni mai laifi ne, dama Allah bai halicce ni a wannan duniyar ba. Na yi nadamar rayuwa. Allah yana nuna min ishara ta kowane fanni. A sanye ta ce, Hafiz Allah ya yafe maka ya gafarta maka gabaki ɗaya dukkan zunubanka. Dukkaninmu masu laifi ne a gurin Ubangiji. Saboda haka ina so ka faɗa min abin da kake ɓoyewa wanda ba mu sani ba. Ya ce, Momi ina roƙon Allah ya baki ikon jure abin da zan faɗa miki. Dan Allah kada ki wofintar da ni ko kuma ki yi fushi da ni. Ƙaddara ta ce ta zo a haka. Momi amma na gode wa Allah da ya sanya na gane kurena da wuri. Wannan ne ma dalilin da ya sanya yake saukar min da ishararsa a kaina. Duk da misali irin na Duk dan masu hali irin nasu tsorata. Mummy gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi ƙalau. Ta ce, "To, ina sauraron ka." Tiryan tiryan ya shiga zayyane mata irin badakalar da ke faruwa tsakaninsa da abokansa. Ya faɗa mata tsakaninsa da Safina matar abokinsa. Ya kuma faɗa mata cikin Safina wanda take zargin nasa ne. Ya faɗa mata yadda Huzaifa ya rama kura aniyarta akan Ummi, da yadda ya same suna aikata masha'a. Ya jaddada mata cewar shi ne babban dalilin da ya sanya ya saki Ummu. Mummy tunda ta durƙufar da kanta ƙasa take share hawaye. Ya ilahi, wannan wace irin masifa ce? Wannan wace irin baƙar ƙaddara ce ta sauka akan gudan jininta? Hawaye kawai take zubarwa, ta kasa cewa uffan, sai ido kawai da ta zuba masa. Jikinsa na kirma ya ce, "Momi, baki ce komai ba, please Momi. Ki ce wani abu, ko da addu'a ce ki yi min." Ta ɗan ja majina tana goge fuskar ta ce, "Allah ya yafe maka, Hafiz." Shiru ta yi jin wani sabon kuka na neman kubce mata. Profesa ne ya shigo ɗakin ransa a ɓace, sai kawai ya gani cikin wani irin yanayi. Bai kawo wani abu ba na daban. Ya ma fi tunanin ko abin da ya shigo da shi suke tattaunawa. Rai a ɓace ya kalli Hafiz ya ce, "Yanzu abin da kai ka kyauta? Hafiz, mai Ummi ta yi maka ka sake ta?" To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.